Dan alfarmar abin da kursiyunka ya ɗauka.
من عظمتك.
Na daga girmanka.
وقدرتك.
Da ikonka.
وجلالك.
Da nauyin jalalarka.
وبهائك.
Da ƙwarjininka.
وسلطانك.
Da ƙarfin ikonka.
وبحق اسمك المخزون.
Da aka kaga wannan kalmomi da Imamul Jazuli ya yi amfani da su, wanda shi wannan salatin ɗarafi ne na salatin Sayyidina Zainul Abidina, shi ne ɗarafi ne na salatinsa, wanda kafin wannan ya kawo farkon salatin da ake biya ranar Juma'a, kuma ya kawo ita wannan falala ta wannan ruwaya, shi sa ya ce wa fi ruwayatun ukhra. To in aka duba lafuzan abin da kursiyin ta ɗauka, min azmatika wa ƙudratika wa jalalika wa baha'ika wa sultanika, to ba wai zati ake magana na Allah da kursi ta ɗauka ba. A'a, irin abin da Allah ya sa wa kursiyin ta iri ya ɗauka ta burinƙinta da shi, to shi ne malam yake kamun ƙafa da shi. In ba iko da ƙudura na Allah ba, ba abin da ya isa kursiyu ta iya burinƙinta da wannan. Shi sa ka ga yadda muke neman Allah a nan doron ƙasa da can ƙasan ƙasa, to haka su ma mala'iku neman Allah suke. Hatta mala'ikan da yake ɗauke da kursiyan, malaman sun ce kansa yana can sama, ƙafarsa tana ƙasa, ƙasan ƙasa, tuhumu thara. To shi kullum tasbiyinsa subhanaka haisu kunta, neman Allah yake. Tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji a duk inda ka tabbata. Da haka wannan wata ma'arifa ce mai zurfi ta su Imamul Jazuli yake wa Allah magiya da ita.
وبحق اسمك المخزون المكنون الذي سميت به نفسك.
Ina roƙonka don alfarmar sunan nan naka abin taskancewa, abin ɓoyewa, wanda ka kira kanka da shi.
وأنزلته في كتابك.
Ka saukar da shi a cikin littafinka. Ashe Allah yana da sunaye wanda ya kawwame su, ba wanda ya san su, wanda sai waɗanda ya so yake buɗawa.
واستأثرت به في علم الغيب عندك.
Kabarin ƙinta da wannan suna a ilimin ɓoye wanda yake gare ka.
أن تصلي على سيدنا محمد.
To faga fana'i na. Duk wannan magiyar da Imamul Jazuli yake, ba cewa yake Allah ka ban aljanna ba, ba cewa yake Allah ka tsare ni daga wuta ba, ba cewa yake Allah ka bani wani abu na duniya ba. A'a, ni burina an tusalli ala sayyidina Muhammad, kai ta yin salati ga shugabanmu Annabi Muhammad.
عبدك ورسولك.
Wannan bawan naka cikakke, wa rasulika, manzanka. Duk wanda ba Annabi Muhammadu ba, to bai fa kai a kira shi Abdullahi ba. Shi yasa a hadara ta ilahiya Allah iya manzan Allah yake ja a jiki ya ce masa bawanmu. Eh, amma dukan wani annabi Allah bai ja shi a jiki ya ce masa bawanmu ba. Shi sa ka ji ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, sai Allah ya ce bawanmu. Amma kaga da ya tashi siffata ba'arin annaba sai ce innahu kana abdan shakura. Amma ka ji Allah ya ja ya ce nawa, sai manzon Allah. Eh, fa auha ila abdihi, subhanallazi asra bi abdihi. Ka gani, to haka za ka yi ta ji. Eh, wa rasulika, manzanka.
وأسألك باسمك الذي إذا دعيت به أجبت.
Nan fa duk ibhami ne. Ya halatta a roƙi Allah kenan da ibhami. Me ya ibhami? Ka ce Allah dan kaza, amma baka faɗi abun ba. Kamar nan, ina roƙonka don sunan nan naka wannan da idan an roƙe ka da shi kake amsa. To wanne ne sunan? Kaga malam bai kashi ba.
وإذا سئلت به آتيت.
In an tambaye ka da shi kake bayarwa.
وأسألك باسمك الذي وضعته على الليل فأظلم.
Ina roƙonka don sunan nan naka da ka sanya shi a sadare fa abalama, sai ya duhu. Ashe ba wasu sinadarai ba ne suka haɗu na wasu Oxygen ko hydro waye, hydrogen, ba su ne suka haɗu suka samar da duhu ba. Ai ismi ne na Allah sai duhu ya yi duhu. Da haka idan ya cire ismin, za ka ga aljanna ai babu duhun, ba dare. La ya rauna fiya shamsan wala zamharira. Ai kaga babu dare, babu wuni, ba rana a cikin aljanna. Kawai labulaye za a ja lokacin da mutane za su huta. To da haka a duniya da ake yin dare, ake yin rana, to ai ismai ne Allah ya sa su kawai, wannan isman sai dare ya samu. Wa alan nahari, dan sunayen nan da ka sanya su a wuni sai ta yi haske.
وعلى النهار فاستنارا. وعلى السماوات فاستقلت.
Dan sunayen nan da ka sanya su a sammai bakwai, fasta ƙallar, sai ta birinƙinta ta tsaya cak.
وعلى الأرض فاستقرت.
Eh, eh, banda Allah waye wannan? Annas samawati wal arda kana taratikan fafataqnahuma, ba wannan ba, suratul sajadati, inda Allah yake maganar ya fara gina sama wanda babu bigaira amadin tarawunaha, ba wani al'amudi ko ginshiki ko wasu roduna da Allah ya fara sa dirka sannan ya ɗora sama. Ina shi sa wasu malamai da yawa sun tafi akan ita sama ita aka fara yi sannan aka yi ƙasa. Wasu kuma sun ce ƙasan aka fara shimfiɗa sannan aka yi sama. To masu cewa sama ya fara yi sai ce rafa'a samkaha fasawwaha, kaga samku shine rufin sama. Wa aga ɗasha lailaha wa akaraja duhaha, sai ce walar da ba'da zalika da haha. To dai abubuwa ne nasu na malamai. Ala ayyi halin, Allah ya nuna ikonsa na cewa ya yi sama ba wani abu da yake riƙe da ita. Wa ala lardi fastaqarrat, da sunayen nan naka da ka sanya shi a ƙasa sai ta tabbata, domin ƙasa in ba Allah ba, ba wanda ya isa ya tabbatar da ita a yadda muke ganinta.
نعم. وعلى الجبال، نعم، وعلى الجبال فرست.
Dan sunayen nan da ka sanya su a duwar watsu, farasa, sai ta kahu.
وعلى السحابة فظلت.
Waje an nafiya rawasiha shamikhatin. Wa ala sa'abati, dan sunayen nan naka da ka sanya su a fan dutsuna masu tsananin tsauri, fazallat, sai ta lausasa.
نعم. نعم. وعلى ماء السماء فسكبت.
Dan sunayen nan da ka sanya su a ruwan sama sai ta kwaranyar da ruwa.
وعلى السحاب فأمطرت.
Dan sunayen nan da ka sanya su a bisa girgije, fa'amɗarar, sai ta ba da ruwan sama.
وأسألك بما سألك به سيدنا محمد نبيك ورسولك.
Ina roƙonka don abin nan da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, annabinka manzanka, ya roƙe ka da shi.
بما نعم ونعم بما سألك به سيدنا آدم نبيك.
Ina roƙonka don sunan nan da don abin nan da annaba Adamu annabinka ya roƙe ka da shi.
وأسألك بما سألك به أنبياؤك.
Wa rusuluka, ina roƙonka da abin nan da annabawanka da manzanninka suka roƙe ka da shi, da mala'ikunka makusanta.
نعم. وملائكتك المقربون. صلى الله عليهم أجمعين.
Salati ya tabbata gare su baki ɗaya.
وأسألك بما سألك به أهل طاعتك أجمعين.
Ina roƙonka don abin nan da ahalin biyayyarka ajma'ina baki ɗaya suka roƙe ka da su.
Kai, ba a magana kai, mun shiru.
Ya halatta ma a ce ajma'una a nan, sai
نعم.
Ku yi shiru don Allah.
zamo na'ati ne na ahalu ɗin, kuma an ce ajma'ina halu.
أن تصلي على سيدنا محمد.
Duk wannan magiyar da Imamul Jazuli yake ba cewa yake Allah ka ban aljanna ba, ko ka tsare ni daga wuta, ko ka ban wani abu na duniya, a'a, ni burina kai ta yin salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
وعلى آل سيدنا محمد.
Kai ta yin salati ga iyalan gidan annabi.
عدد ما خلقته من قبل أن تكون السماء مبنية.
Adadan ma dukkan abin da ka halicce shi tun kan sama ta zamo abar ginawa, tun da da ai ba sama.
والأرض مدهية.
Tun ƙasa ba ta zamo abar shimfiɗawa ba.
والجبال مرسية.
Adadin duk abin da ka halitta tun duwar watsu ba su zamo ababen shimfiɗawa a duniya ba.
والعيون منفجرة.
Tun idan dunan ruwa ba su zamo masu ɓuɓɓugar da ruwa ba.
والأنهار منهمرة.
Tun ƙoramai ba su zamo masu hankaɗar da ruwa ba.
نعم.
Bima'in munhamir.
نعم.
والشمس مضيئة.
Tun rana ba ta zamo mai haske ba.
والقمر مضيئا.
Tun wata bai zamo mai haske ba.
والكواكب مستنيرة.
Tun taurari ba su zamo muniratan ko mustaniratan, ababen kunna haskensu ba.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba.
وعلى آل سيدنا محمد. عدد علمك.
Adadin saninka.
صل على سيدنا محمد.
Kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba.
وعلى آل سيدنا محمد. عدد علمك.
Adadin juriyarka.
صل على سيدنا محمد.
Kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba.
وعلى آل سيدنا محمد. عدد ما
Adadin abin da lawul mafuzi ya kiyaye shi na daga saninka.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba.
عدد ما جرى به القلم في أم الكتاب عندك.
Adadin abin da alƙalami ya gudana da shi na ƙudurarka a cikin littafinka, shine lawul mahfuz. Lokacin da Allah ya halicci alƙalami, sai Allah ya ce da alƙalami uktub, yi rubutu, sai alƙalami ya tage. Allah ya kuma cewa uktub, alƙalami ya kasa komai ya tage. A na uku kawai sai ya tsage, shine wannan tsagar da ake wa alƙalami. Sai Allah ya ce ka rubuta ma ya jari min awwalil khalqi ila akhirid dunya, ka rubuta abin da zai faru tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshen duniya. To shine alƙalami ya rubuta layi biyu da rabi. Wannan layi biyu da rabin, duk abin da zai faru a duniya sai ya rubuta, wanda iya ilimin alƙalami kenan. To sai da Allah ya bayyanar da shugaba sallallahu alaihi wasallam, shi kuma iliminsa sai ya ƙetare abin da yake lawul mafuza, abin da alƙalami ya rubuta. Sai da sayyidina ya gaya mana abin da zai faru a cikin aljanna da abin da zai faru a cikin wuta. Shi isa kaga Imamul Jazuli ya ce, a Imamun al-Busiri radiyallahu anhu ya ce, fa inna min judika duniya wa durrataha wa min ulumika ilmul lauhi wal qalami. Ai ilimin lauhu da alƙalamu min ulumika, ai wani ɗigo ne daga iliminka. Shi sa ilimin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zarta abin da aka rubuta a lawul mafuzu da alƙalam ya rubuta shi. Saboda in ba sayyidina Rasulillahi ba, ba a samu wanda littafin sa yi bayanin zaman aljanna ba da zaman 'yan wuta, kuma ya kuma bayyana mana shi a cikin hadisansa. Da ka ilimin sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ya zarta dukkan abin da ɗan adam yake ɗarsawa.
وصل على سيدنا محمد.
Kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammadu da alayen shugaba cike da sammanka.
وعلى آل سيدنا محمد. وصل على سيدنا محمد.
Kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba cike da ƙasanka.
وعلى آل سيدنا محمد. من أرضك.
Kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba cike da duk abin da kake mai halittarsa tun ran da ka halicci duniya har zuwa ran alkiyama.
وعلى آل سيدنا محمد. من ما أنت خالقه. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba adadin sahun mala'iku da tasbiyinsu da tsarkake wasu ga Ubangiji da godiyarsu ga Ubangiji da girmamawarsa da kuma takabiri da suke gare shi da faɗin hailala da suke ga Ubangiji tun ran da ka halicci duniya har zuwa ran alkiyama.
وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba adadin gajimare mai gudana da ruwa da iska mai tashin ƙasa da ƙura tun ran da ka halicci duniya har izuwa ran alkiyama. Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba adadin kowace ɗigon ruwan sama da take ɗigowa daga sammanka zuwa ƙasanka da ma abin da take ɗigar da shi halu kauniya har izuwa ran alkiyama.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba.
عدد ما هبت الرياح.
Adadin da abin da iska ta kaɗa.
وعدد ما تحركت الأشجار.
Da adadin abin da bishiyu ta motsa shi, da ganyayyaki, da baki ɗayan jijiyoyinsu, Da ma baki ɗayan abin da ka halitta A matabbatan nan ta kiyayewa, ita ce mahaifa, tun ran da ka halicci duniya har zuwa ran alkiyama.
وجميع ما خلقت. قرار الحفظ.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba.
القدر والمدر.
Adadin ɗigon ruwan sama da ruwan saman Da tsirran ƙasa, tun ran da ka halicci duniya har zuwa ran alkiyama.
والنبات. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba.
وعلى آل سيدنا النجوم في السماء.
Adadin taurari a sama, tun ran da ka halicci duniya har zuwa ran alkiyama. Ya Ubangiji, kai salati a bisa shugabanmu da alayen shugaba. Adadin abin da ka halitta manyan kogunan nan naka guda bakwai, manyan koguna guda bakwai wanda su suka raba duniya, irin su Bahar Kalzumu, irin su Bahar Al'ahmar, wanda a yaren zamani kaga muna da irin Pacific, Atlantic Ocean, su Indian Ocean da sauransu.
في بحارك
Malam anan sai da malamai suka ce, me yasa bai ce fi sab'ata abhurin ba? Saboda ita ce luga da ta zo a jam'in da Ƙur'ani ya zo da ita. To amma dai ala ayyi halin, malam yana nuna girman abin da Allah ya halitta a kogunan nan. Koguna ne wanda su suka raba duniya, kuma dama ita duniya ruwa ya fi yawa a cikinta. In ka kasa duniya gida biyar, to kaso uku ruwa ne, kaso ɗaya da rabi kuma sarari ne ba kowa. A rabin nan ɗan adam ya sami wa'annan ƙasashen da yake tsugune. To Allah, adadin halittun wannan ruwaye guda bakwai, to ka yi wa manzon Allah salati.
مما لا يعلم علمه إلا أنت.
Na daga abun nan da babu wanda ya san shi sai kai, da abin da ma kake halittarsa har izuwa ran alkiyama.
وما أنت خالقه اللهم صل على سيدنا
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba.
الرمل والحصى.
Adadin rairayi da tsakonkwani A gabashin duniya da yammacinta, mahudar rana da mafaɗarta.
في مشارق الأرض ومغاربها.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba.
وعلى آل سيدنا عدد ما خلقت.
Adadin abin da ka halitta na daga aljanu wal insu da mutane.
من الجن والإنس.
Su aljanu wato sun ninka mutane da yawa.
نعم.
An ce in ka kasa aljanu gida 10, to kaso ɗayansu shine yawan mutane. Wal insu da mutane.
وما أنت خالقه إلى يوم القيامة.
Da ma abin da kake halin mai halittarsa har zuwa ran alkiyama.
اللهم صل على سيدنا
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba.
أنفاسهم.
Adadin numfafashinsu da kallon da lafuzansu da kallonsu ta gefe, tiran da ka halicci duniya har zuwa ran alkiyama.
اللهم صل على
Ya Ubangiji, kai salati a bisa shugaba da alayen shugaba.
طيران الجن.
Adadin ɗaya ranil jinni, aljanu masu tashi, ɗaya rani su ne masu tashi, wal mala'ikati, da masu tashi a cikin mala'iku, tun da ka halicci duniya har zuwa ran alkiyama.
من يوم خلقت
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba. Adadin tsuntsaye wal hawami da kwarika.
وعدد الوحوش والأكام.
Da adadin wuhushi namun da wala kami da duwar watsu wanda suke a daji, ƙananansu da manyansu.
في مشارق الأرض ومغاربها.
Mashariki gabashin ƙasa da yammacinta. Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba. Adadin masu rai da adadin matattu, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba. Adadin abin da wato dare duhu a kansa, rana wuni yahudo a kansa, ita ce rana.
من يوم خلقت الدنيا
Turan da ka halicci duniya zuwa ran alkiyama.
اللهم صل على
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba.
من يمشي على
Adadin wanda yake tafiya a sawu biyu, shine kamar mutum da kaji, duk halittar da Allah ya tana tafiya da kafa biyu, to adadin ta Allah yi wa manzo Allah salati.
ويمشي على أربعين.
Da adadin wanda suke tafiya a bisa ƙafafuwa huɗu, su ne lan'ami, dabbobin ni'ima kamar raƙumi, shanu da ire-irensu.
من يوم خلقت الدنيا إلى
Tiran da ka halicci duniya har zuwa ran alƙiyama. Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba, adadin duk wanda ya salati a gare shi daga aljanu da mutane da mala'iku, tiran da ka halicci duniya har zuwa ran alƙiyama. Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba, adadin ma wanda bai salati a gare shi ba. Ya Ubangiji, kai salati ga shugaba da alayen shugaba.
يجب أن يصلى عليه.
Irin yadda wato ya wajaba ai salati a gare shi duk sanda aka ambaci sunan ma'aikin Allah, to wajibi ne mutum ya yi salati ga shugaba. Duk sanda aka ambaci sunansa, to wajibi ne ka yi salati ga Sayyidina Rasulillah. Kuma yadda dukkan malumma na mazhabobi, dukkan malumman mazhabobi suka haɗu akan cewa da bawa zai zauna ya yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ko ƙafa nawa yayi na salati ga sayyidina, to kuma sai aka zo aka ambaci sunansa, to wajibi ne sai ya kuma yin salati a gare shi. Wanda Imamul Hulaimi a mazhabar Shafi'iyya yana kan wannan.
Allah saurara.
Haka Imamul Khattabi na wato mazhaba ta Hanafiya, ko da Ibnu Baɗɗata, da kuma mu wato Imamul Lahami, wanda duka suka yi ittifaki da mutum zai salati miliyan ga Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana fitowa waje sai ya ji an faɗi sunansa, to wajibi sai ya yi salati a gare shi. Da aka duk sanda aka ambace shi, to wajibi ne a yi salati a gare shi. Abin mamaki, wannan ya isa a cikin darajar Sayyidina Rasulillah. Ba wanda ya wajabta ma in an ce Allahu ka ce subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya wajabta ma in an ce Allahu ka ce tabaraka wa ta'ala. Ko ka faɗa ko kakka faɗa, ba a wajabta ma ba. Amma duk sanda aka ambaci Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, to sai kayi salati a gare shi. Amma an faɗa azaba mai narko ga wanda aka ce ƙanƙamura zumbuli ƙarshen marowata ko danko shine wanda aka ambaci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai salati a gare shi ba. Allah ya sa mu cikin masu yin salati a gare shi, masu yi masa da ikilasi, ya sa mu cikin masoyansa. Kuma wajibi ne mu rinka kulawa da aikin Allah a cikinmu. Me aikin Allah a cikinmu? Duk wasu waliyai da muke ji ana faɗa, da malamai da muke ji ana faɗa, to fa suna cikinmu a yanzu haka. Maganar da Shehu Usmani yake radiyallahu ta'ala anhu, da maganar da Shehu Tijjani yake yi radiyallahu ta'ala anhu, bawa ba zai samu haske ba sai wa'inda kake tare da su a zamaninka ka sallama musu, ka miƙa wuya gare su. Daka da Allah ya ce wata bi sabila mana na ba ilayya, to ba ɗage ake so ka yi ba, ka hango can a zamaninka za ka samu wani da ya koma ga Allah, jikan annabi ne ko masoyin jikokin annabi ne ko wani malami ne na gari ko wani shehi na gari. To in ka sallama masu, wa'yancan ka sallama wa. Duk wa'yanda muke gani yau muna karanta su a littattafai, to su ma fa a zamaninsu, mutanen zamaninsu, yadda muke kallon junanmu haka suke kallon juna. Sai wane ya rasu, sai kuma a kai ta ji a littafi. To na zamaninka za ka sallama shi ne ka sallama wacan. To da haka mu kula da wa'annan Ahlul Baiti da muke cikinsu, Allah ya hore mana iya zama da su.
Amin.
Ya ba mu ikilasi a rayuwa da su.
Amin.
Domin wannan zamanin zamani ne da muka cika da riya a zukatanmu. Duk abin da za mu yi sai ka ga don biyan buƙata muke yi. In ka ɗau hadiya ka bayar, jira kake Allah ya dama da ita. Kaga a sufanci ba haka ake ba. In ka ɗau hadiya ka bayar, to sa rai kake fa in ka ba da 1,000 Allah ya baka miliyan 1. A'a, ka yi don ikilasi. Mutan dadu haka suke. In carbi ka ɗauka kana ta zikiri, sai ka ga mafi yawan jaye-jayenmu, ni ɗin ma da nake faɗa fa haka nake so muke mu gyara jaye-jayen da muke don buƙatunmu muke. Amma ka zauna ka keɓe kai wannan khalisan lillahi, kamar yadda Imam al-Jazuli ya faɗa mana, na yi wannan dala'ilu ibtiga allimar zatillahi ta'ala, na yi fa dala'ilu ne don neman yarda Allah. Me dalili na na biyu? Wa mahabbatan fi rasulil karimi, da kuma soyayya a cikin manzansa mai girma. To mu kula da wannan sosai, saboda ita wannan rayuwar 'yar ƙanƙanuwa ce. Kuma muna roƙon alfarmar wannan littafi, dukkan damuwanmu Allah ya mana maganinta, ya hore mana duniyar mu ji daɗin bin Allah, kuma ya ba mu kusaci da ƙauna ta sayyidina Rasulullahi. Duk yanayin da Najeriya nan take ciki, to Allah ya dube ta. Matasa da suke ƙwace da sare-sare, Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ya shirye su.
Amin.
Allah ya shirye su.
Amin.
In ba su shirye ba, Allah ya mana maganin su.
Amin.
Alfarmar salatin manzo Allah. Karasa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugaban mu Annabi Muhammadu da alayen shugaba, Irin yadda yambagi yake nema ai salati a gare shi.
كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد.
Kuma ya cancanci ai masalati. Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu da alayen shugaba,
وعلى آل سيدنا حتى لا يبقى شيء من الصلاة عليه.
har wani abu ba zai wanzu ba sai ka yi salati adadin wannan a gare shi, sallallahu alaihi wasallama.
اللهم صل على سيدنا
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu a cikin mutanen farko, kai salati ga shugabanmu a cikin mutanen ƙarshe.
صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
Ya Ubangiji, kai salati ga shugabanmu a cikin jama'a maɗaukaka izuwa ranar sakamako.
ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Abinda Allah ya so shi yake tabbata, babu iko sai ga Allah shi kaɗai maɗaukaki mai girma. Alhamdulillah, mun zo darasi.
على سيدنا محمد الفاتح.